Yana cewa wai ni da na rayu a Madinatul Munawwara gara na rayu a New York City. Wannan bakin musiba bakin wannan. To saboda haka a cikin jawabin malam zai fito mana da hasken garin Madina da ɗaukakarsa a fiye da sauran garuruwa, yadda har za mu fifita garin New York City wanda yake gari ne na abokan gabar mu tsantsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna bal allimna da'iman anna al fashala tariqun ila najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Kafin da shiga magana akan abin da aka ce, ina ga zan fara da wannan kalmar da ya fi magana ta ƙarshe, maganar Madina da New York. Abin da ya jawo ta ake yin ta shine iyaye ba su yi aikinsu ba. Don duk wanda iyaye suka ba shi tarbiyya ta ruhi, ta alaƙa tsakaninsa da Allah, to ba zai zama haka ba. Amma ka bar shekara zube an haifa wa duniya banza, ya rayu a wofi, ya je ya ƙare ya tafi wuta, iyaye sun yi asarar haihuwa. To wannan abin da zan ce, ai ba za su kwatanta ba. New York, ko yanzu mutum ya je, za ka yi tafiya kamar daga nan zuwa Ligal ko Ƙofar Nasarawa, mafi yawa wanda duk ka gani ba mai tufa a jikinsa, ko mace ko namiji. Wuri ne na iskanci kawai, ko yaushe kashe mutane ake yi gurin. To yanayin gurin haka yake, gari ne na kafirai, ba nutsuwa ba komai, haka ake yi. Akwai wani ɗan uwa ya taɓa zuwa tun 1999, Bahaushe ne amma ba a Amerika, ɗan Amerika ne. Ya zo, mun haɗu da shi, an yi tafiye da shi, amma kullum ta Allah sai ya tafi Singa da daidai bata nan zai je ya zauna sai magariba ta sannan ya tashi. Muka tambaye shi meye wannan, sai ce ai daɗi yake ji, bai taɓa tsammanin a duniya akwai gari irin wannan ba. In ya je bata ya tsaya, zai ga ana ta waca-waca da kuɗi, an ɗoro su akan kariya, an ɗora akan gaban babur, ana ta kaiwa daga wannan kanti zuwa can, ana ta hada-hada, amma har magariba ce zai ji shiru. Ya ce in a New York ne ko a wani gari na Amerika, bayan da za a yi wannan taron a yi awa ɗaya ba a yi harbe-harbe an tashi a guje an tarwatse ba, sai an jima a dawo. Kullum a cikin haka ake. Amma nan tun safe zai je zauna sai rana ta faɗi, amma bai ga an yi komai ba. To irin wannan gurin wace sha'awa zai ba mutum? Ya mace in za ta fita unguwa sai 'yan sanda sun ba ta shawarwari na irin yadda za ta fita, in ba haka ba za ta gamu da wulakanci. To wannan kenan. Amma ba yadda zama za a iya kwatanta Madina da wannan. Ita Madina gari ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi alaihi salamu soyayyarsa kuma ba nafila bace, ba mustahabi bace, wajibi ce. Ba wanda zai zama mai imani sai ya so manzo Allah sama fiye da kansa, fiye da uwarsa da ubansa, fiye da kansa da dukiyarsa gaba ɗaya. To wanda ƙaunarsa take haka a garin da yake, to ba makawa duk mai hankali mai imani nan zai zaɓa. Kuma ita Madina, jama'ar musulmi na duniya kowa shauƙi yake daga ya tafi garin. In ka duba mai ishiriniya Za ka ga waƙoƙin da yake ta yi, magana son zuwa Madina yake yi. Kuma yana cewa ba zai ɗeba ƙauna ba, so yake samu Allah ya sa ya je Madina. Sai ce kuma wani lokacin ya ce sai ya tuna irin shiga saurin nan na mutuwa. Ya ce wa inniya min bagatil manuni la mushfiqun, ya tsoron shiga saurin mutuwa ce. Amma duk da ya gama sai ce wa inni la arjuha walau kuntu fi na'ish, ina fatan Allah ya bani dama in ziyarci Madina ko da ina cikin makara na mutu kafin abun ne ni Allah ya mun wannan alfarmar ta ziyarar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan za ka ga irin yanda malamai suke ta magana na musulmi na wato akan ita Madina da audiya da Madina take da shi, wannan kwararruka na Madina. Kai a dunkule dai ba yadda za a kwatanta Madina da sauran garurruka. Ita Madina isa ake kiranta almunawwara, a bar haskakawa. Manzo Allah sallama ne a cikinta. Mahallin da yake kwance a ciki yanzu duk alam, wala sama wala ƙasa wala ko'ina, to ba wanda ya kai wannan gurin a daraja. 2004 mun je aikin haji. Da muka je aikin haji aka gama muka tafi Madina. Da muka je Madina sai muka gamu da wayansu 'yan uwa 'yan nan Kano, suna so su shiga wani jirgi, amma kuma sai ya zama na hukuma ba wannan jirgin za ta tura su ba, wani jirgin ne. Kuma suka wuce kwanakin da suke so. Sai muka haɗu da su, an zo sallar magariba an idar, sai suke cewa ai sun shirya za su yi zanga-zanga. Ce zanga-zanga a ina? Wai a Madina. To mutum ya wannan gara gatarin aradu wanda yake cewa na tsawon nan ya taho da jan nan nasa jawur, mutum ya tare shi da ka, wallahi ya fi masa sauƙi a gurin Allah akan yi wa annaba sun wannan. Sai daga cikin wanda muka tafi tare da ni da Malam Mutare Atamma da Malam Yahaya Faruku Cedi, Allah ji kansu, da Ustazu na Jume. Sai Ustazu na Jume ya kama hannun ɗaya daga cikin mata za su yi wannan zanga-zangar, sai ya shiga da shi rauda, sai ya ce da shi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko al'arshi bai fi nan gurin ba, ko al'arshi bai fi nan gurin ba. In wani abu kuke so ku roƙi Allah a gurin zai mu. Sai suka yi addu'a. Wana koma gida sai suka zama kamfanin da suke so a tura su aka ƙi, sai zama da neman su ake ruwa a jallo su zo su tafi. Wannan gurin shi ita rauda ai dausayi ne na aljanna. Sannan akwai gurare a Madina masu alfarma da yawa. Akwai Quba, in kai sallah raka'a biyu daidai da ladan umra za a baka. Akwai Wadi Itban, Wadi Itban yanzu ana kiransa Saddu Itban. Shi kuma Annabi alaihi ya ce ala tur'atin min tura'il janna, yana kan jigawa ta aljanna. Akwai su Ranuna, akwai Bi'ir Aris, akwai Bi'ir Garsin, akwai Bi'ir Ihin. Duk gurare ne a Madina da akwai rijiyoyi guda bakwai da Annabi alaihi salam ce in yi rasa ɗebo ruwansa a yi masa wanka. Salam. To saboda haka gari ne mai tarin alheri, kuma tun daga ran da Annabi alaihi salam ya ji har a yanzu sai an tashi kiyama, duk wata hanya ta Madina, wala babba wala karama irin ta kafa, face sai da mala'ika yana jiran ta tashin alkiyama. To garin da Allah ya yi wa wannan, ɗan adam zai kwatanta shi da wani guri? Sannan tun daga ran da aka saka Annabi alaihi salamu a kabari, mala'iku 70,000 suke zuwa su sauka a gurin da safe, suna masa salati, Alaihi salam sai magariba ta yi za su tashi, waɗansu kuma su zo su karɓa sai alfijir ya keto. Haka ake ta hasirar da za ta tashi alkiyama. Sannan wannan garin shine garin da Annabi alaihi salam ya je hajjin bankwana, da ya gama ya taho Madina, da ya hango ta sai ya saki linzamin taguwarsa kasuwa da gudu, yana cewa hazihi ɗaba, wannan Madina ce, Madina ce, ina son garin nan. Ya kasa tafiya a hankali sai da ya zabure ta da gudu ya shiga garin. Yanzu wannan garin ne musulmi zai ce wai gara e wancan? Amma a ƙarshe abin da zan faɗa ba bi mamaki, Annabi sai ya riga ya faɗi cewa Madina, almadinatu kalkiri tamfi habasaha, yanda ziga zigi ike idan abin nan makeri ya zo ya saka ziga zigi ya saka ƙarfe ana za ga yana ɗal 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 ɗal, duk abin da yake datti da tsatsa a jikin ƙarfe zai fita. To haka Madina take, duk mugun mutum sai ta harbar da shi, ko da a cikinta yake kuwa sai ta yi waje da shi, kuma wani ba za ta ba shi shiga garin ba. So da haka wanda yake cewa gare ta huni yau, daman Madina ma ba ta neman sa, ta neman sa wala a duniya wala a lahira. Zai harbar da shi, da ko da za a yi karfa karfa ya shiga, to sai ta harbar da shi, dan ba mutumin kirki ba ne, ba a bukatarsa. Kuma duk wanda ya ce baya san Madina, Annabi alaihi salam ya ce Allah zai kawo mata wanda ya fi shi. To ita ba asara. Sannan akwai ran da Annabi alaihi salatu wassalamu suka fita daidai ƙofar da ake gaida Annabi alaihi salamu, an gaishe shi a fita babu baki, ya yi gaba kaɗan wajen gidan Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Sai Annabi alaihi ya kama hannun sai na Abubakar radiyallahu ya sa shi a haka nan, sai ya makale shi, sai ya kama na sai na Umar sai ya makale, sai ce haka za na haya, haka za mu rayu, wa haka za na mutu, kuma haka za mu mutu, haka za na bu'asu, kuma haka za a tashe mu. Sai suna Usmani ya fashe da kuka ce ya Rasulullahi, ka gaya musu wannan. Sai ce kai ba a guri ɗaya za a binne mu da kai ba. Sai nuna masa inda baki a take, sai ce a can za a binne ka. Amma wanda da aka binne shi a gurin sai ya masa albishir da aljanna da alheri. Sai na Usmani ya ce ina ma nisan gurin zai kai ya fi taku 1000, saboda al'ummar musulmi su yawaita a faɗin makabartar da za a dinga binne su samu wannan alherin. Sannan Annabi sai yana ba da shawara, duk wanda yake son ya cece shi ya tsaya masa gobe alkiyama, ya ce tafi Madina ya mutu, ya tafi Madina ya mutu. In ya je zai karɓe shi, kuma in kiyama ta tashi in ya fito daga kabari alaihi salamu, dukkan wanda suke cikin makabartan Madina za su zo gaban su taru, sannan na haramin Makka za su haɗu, shi zai musu jagora zuwa filin alkiyama. Sallam. To wannan garin a ce wani mutum yana kwatanta shi da wani gari. Sannan kuma duk daren duniya Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya fita ya shiga Baqi'ul Garqadi, ya tsaya ya yi musu addu'a, sannan ya dawo gida. Saboda haka ake ta rigirgen guri. Yanzu gurin da yake tsayawar in ya je, mutum uku ne a binne a gurin. Akwai Abu Sufyan ibn al-Haris radiyallahu anhu, wanda aka dinga aka shata taburza da shi, Hassani ya dinga masa waƙa ala ablik Abu Sufyan anni fa anta mujawwafun nakhabun hawa'u bi anna suyufana tarakarka abdan wa abdud dari sadan hal imau. To ɗan maza zan suke da Annabi alaihi salamu da azan ɗinsa ta gari ce ya musulunta. Yanzu inda Annabi alaihi salam yake tsayawa da Aqili ibn Abi Talib da Abu Sufyan ibn al-Haris da Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu, a nan gurin daidai inda Annabi alaihi ke tsayawa, a nan aka binne Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu. So da haka guri ne mai tarin albarka. A yanzu kwanakin baya ko wani dan uwa pilot ne, matuƙin jirgin sama ne, shine yake faɗa, dan muna jin ko wata biyu ba a yi ba, yake cewa shi a tukinsa na jirgin sama Akwai abu da yake gani na mamaki a gari guda biyu. In dare ya yi, in dai zai gota ta nan, akwai wani irin haske da yake gani na daban wanda ba garinsa a duniya. Ya ce a Madina yana ganin haka, a birnin Kano ma yana ganin haka. Wannan gurin birak su yake ganin wannan. A sama in dare suna tuka jirgin sama, ce ya gane wannan. To saboda haka ina jan hankalin matasa, irin wannan kalmomi ba su da kyau. Sai mutum ya faɗe ta ta ja masa fushin Allah, ya dake a wata shekara 70. Sannan a ƙarshen dai magana kafin na shiga wancan, ina son rufe da maganar Arafatu bin al-Abdi. Balarabe ne da aka yi a jahiliya, amma sai yake cewa la'amruka innal mauta ma aqda al-fata laqad walil burha wa sinyahu bil yadi mata ma ya sha yawman ya qurfi li hatfihi wa man yaku fi hawlil maniyati yunqadu. Yace na rantse da mahalicin ranka, mutuwa bata taba kuskurewa matashi ba ko ta taba kuskure wani mutum ba. Shi mutum duk inda za shi zagayo kamar ta lalace da ake wa doki ko jaki a bakin iyakar gona, a ɗaura masa igiya mai tsawo yana ta kiwo inan inan, ba zai gane a tsaye yake ba sai ya kure, a ɗaure yake ba sai ya kure igiyar. To kowa haka yake, mutuwa ta yi masa wannan, ya je duk inda za shi ya gama, amma akwai lokacin da igiyar za ta ƙare. Shi yasa da yawa ni in aka gama aka mutu muka je makabarta, musamman wanda ya wace wace a duniya, in aka zo za a sa shi a kabari sai in tuna wannan, cewa duk ya gama karaɗewar ya je duk inda za shi, to ga iya tafiyar sana nan zai shiga. Wannan shi bai sanin zai fita ba, wanda suka sa shi su ma ba sanin za su fita ba. To ƙarshen tafiyar kowa kenan, duk ya gama zuwansa duk inda za shi, amma igiyar na tana nan a kafarsa. Lokacin in ya zo za a zo a kwantar da shi a wani rami shi kaɗai, kuma daga shi sai aikinsa. Ko babu wani guri da yake sharri a alam gaba ɗaya da ya kai kabari. Duk abin da kai kina mai sharri, to kabari ya fi shi. Don mutum bai shiri ba ya tanadi, to sai je da na sani. To wannan a dunkule shine abin da zan faɗa dangane da wancan. Ina jan hankalinmu akan mu kiyaye Allah subhanahu wata'ala, ko mu ɗauki Annabi alaihi salatu wassalamu da kima, cewa Annabi alaihi ya wuce yadda duk wato mutane suke ɗauka. To Madinan dai da mutanenmu in aka tafi aikin hajji, ai a ƙasa ake zuwa, kwana 12 ake a hanya, ana tafiya a kwana a tashi ba mai jin gajiya har a isa. Aka je kuma a yi ziyara a gama a dawo. Idan mutum ya taho dawowa, akan tare shi da kamar kilomita 30, ana zikiri, ana waƙoƙi, ana yaban annabi, ana alburda, ana ɗaibatar garra, ana ishiriniya, saboda ya je. Lokacin da sarkin Kano Alhaji a cikin sarakunan Kano shi fara zuwa haji, lokacin da zai dawo, malam na Kabara da sauran malamai su suka tari sarkin Kano, ana waƙa yana cewa ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba bakhin bi abdillahi man hajja wa zaral mujtaba. Abinda ake ta ƙoƙari kenan, hajja wa zaral mujtaba. Fadar Kano min bugudihi dam an harin an yaskaba. Kano tana ta hawaye saboda sarkin Kano baya nan, ya cancanta ta hawayen. Al-yawma fadar daraba, yau kuma ta da tana munna saboda Allah ya dada sarkin Kano gida, ya je aikin haji kuma ya ziyarci Annabi alaihi salam. To haka ake a taro mutum saboda wannan guri da ya je. In ya zo za a gyara gidansa, a yi masa fenti, a ɗauko dardumai a kakkafa jikin bango, a yi ta zuwa ana gaishe shi, ana abinci, ana ci, kowa munna yake a ce ai wani da muka je mun gaisa har ya kama sunana, saboda shauƙin da ake yi na wannan guri. To haka ita Madina take. Kuma da wanda suka tafi ko akan dawaki ko a raƙuma ko a jakuna, ta almutanabi ce na zanna anil akawari namshi karamata.
Duk wanda ya so Madina, duk sauka ake daga abun hawa, sai a taka a kafa, waɗansu ma su cire takalma a sun kui da kai saboda girmama wanda yake kwance a wannan garin alaihi salatu wassalam. Waɗansu ma ba sa iya shiga garin, sai ce jikinsu ba zai iya shiga inda Annabi alaihi salam yake ba, daga bayan gari za su yi addu'a su koma saboda ganin girman gurin. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa mu cikin masoyan Annabi alaihi na gaskiya, kuma Allah hore mana zuwa Madina mai ta zuwa, mai ta zuwa, mai ta zuwa, kuma zuwa da kabuli. Allah ya taimake mu.